Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yauwa Sheikh, ina sauraron ka.
Yawwa, na ce maka ai abin da nake nema kenan.
Na'am.
Kuma abin da muka jima muna nema kenan. A zo a yi wannan gaba da gaba, ba wai a laɓe bayan network ko waya ba.
Na'am.
A faɗi inda za a haɗu, a sanar da al'umma masallar.
Na'am.
Ko a bakin titi ne.
Na'am.
Ina fatan ka fahimta, in ba a samu inda ya dace ba kenan.
Na'am.
Ni zan amsa kira duk faɗin ƙasar Najeriya, ka faɗi inda kake ganin ya dace a zo a zauna.
Na'am.
Zan taho da waɗannan littattafai, abu ne mai sauƙi, sai ka ja bakin sai ka fassara mana a fassara ta ahadin zikir ɗin naku.
Na'am.
Sai ka fassara mana, ka nuna mana fassara mai kyau da suke nufi wacce ta dace da musulunci.
Na'am.
Mu ma sai mu faɗi abin da muka faɗa, to a nan ne kuma al'umma za su tantance su bambanci.
Eh, na'am, kaga na fahimce ka, na fahimce ka.
Da haka kai ka biyo ta hanyar da ya kamata, kuma wannan ma abu ne mai sauƙi kawai. Da haka ba wani surutu ne za mu tsaya yi ba, magana ce kawai ta ka gaya mana inda kake ganin kai za a iya haɗuwa da kai.
A akar makalla, yanzu ai duniya yayi sauƙi, ana muƙabala ma da mutum a America. Ana kiran mutum a America a tattauna da shi a waya, kuma duniya ta samu labari a ta yi hukunci akan abun da aka yi munazara a kai. Wannan ai ba wani abu ba ne wadda sai na zo ko ka zo.
A wace waya
Littafin na wurinka, akar makalla, littafin na wurinka. Ni yanzu ina zaune babu wannan littafin a wurina yanzu haka. Amma ni na
Kana nufin yanzu haka da nake magana da kai zaka tattauna da ni?
A'a, babu. Ina so mu shimfiɗa yadda za a gudanar da lamarin kawai, sai in kira ka lokacin da muka shirya, ba wai sai mun haɗu ba.
Zaka kira ni da a waya? A'a, me kai me yasa ba za a haɗu ba?
Abun da yasa ba za a haɗu ba saboda ni na san ba zan iya zuwa inda kake ba. In kai ka ɗauki nauyi za ka iya zuwa, in kai za ka iya zuwa Yola, zan baka masauki, zan baka abinci da sha, zan ɗauki nauyinka.
To kuma kai ka san ni ba zan iya zuwa Ni kuma fa? A'a.
Idan ka zo zan ɗauki nauyinka, ci da sha, komai. Mu samu library mu zauna, waɗannan maganganu ka karanto su ka fassara, duniya na ɗauka. Kai ka zo, na ɗauki nauyinka in za ka iya ka zo.
Idan kai ba za ka iya zuwa Kano ba, to ai sai ka tambaye ni ka ce min kai za ka iya zuwa Yola?
Kai ne kace sai an haɗu, ni ban ce sai an haɗu ba. Tunda kace sai an haɗu, to kai ka zo.
Yawwa, ni da nace A'a, malamu ba a hankali mana.
Na.
Ni da nace sai an haɗu, kai kuma ka ga ba za ka iya zuwa Kano ba, to kaga sai ka dawo min da maganar ka ce to da kace sai an haɗu za ka iya zuwa ka same ni a Yola?
Na. Na. To na dawo ma, to na tambaye.
Sai ka ji amsa ta.
To na tambaye ka, na tambaye, to na tambaye ka.
Ban da matsala, zan iya zuwa same ka a Yola insha Allah.
To alhamdulillah, ka gaya mini ran da zaka zo, ko yaushe na shirya ina jiran ka.
Yawwa, to shikenan. Babu matsala.
Na.
Eh, babu matsala. Zan iya zuwa Yola in same ka to. Amma kamar yadda ka sani ba wai zan zo zan sauka wajen sufaye ba ne.
Na.
Zan duba in ga idan da ƴan uwa salafiyin da na sani a Yola zan zo zan sauka wurin su.
Zan baka su ma, zan baka, ba sai ka duba ba, zan baka salafawa ƴan uwanka wadda za su sauke ka.
Ƴan izala, ai kai baka san me salafawa ba mala.
A'a, ni ban san salafawa ba.
Kuna da matsala, kuna gauraya
Abunda na sani, akar makalla, abunda na sani a izala, abunda na sani a izala na tabbata baka san shi ba.
Shine na gaya maka, kai izalar kake kira salafawa ai.
Daban-daban ne ko?
Ai shine na gaya maka.
Maukifin ku ɗaya akar makalla, maukifin ku ɗaya.
Me izala ba?
Duk wanda ka ji yana kaucewa wai izala daban salafawa daban, yana kyaman izalan ne, amma babu wani sharaɗi na izala.
Wa ya gaya ma, wa ya gaya ma izalar ba a bar kyama ba ce?
A izala bar kyama ce?
Ni ai faɗan da nake da kai ina ji bai gaza faɗan da nake da izala ba, ko baka san ni ba ne ka
To menene bambancin salafawa da yan izala a aƙida? Ka gaya min a aƙida.
Yanda ka nemi raddin da na wa makari, ka nemi raddin da na wa yan izala mana, ko baka ji ba?
Dun na ji raddin da kai, ba raddin da kai wa Jafar ko kai wa Albani wadda ban saurare shi ba, amma akwai wani abu guda ɗaya.
To idan ina wannan sannan kuma ka zo ka ce mun baka san bambanci ba.
Yanzu abu ɗaya ne ai, abun da baka fahimta ba shine wannan abu da kake raddi a kai, ka gaya min wane littafi, suwaye magabatan, waye salafus salih, waye salafus salih na yan izala, waye salafus salih na salafawa.
Dukka wuri ɗaya ne, a wuri ɗaya ake ciro ilimin nan.
Shikenan, wannan abu ne mai Simple question.
Eh, simple question.
Tambaya kai wannan mai sauƙi, kuma duk zan baka amsoshin su.
Na'am.
Yau wannan tambaya zan baka amsar ta. Don haka dai yanzu abin da muhimmi shine yanzu mu haɗu ɗin da kai.
Na'am. Ka sa rana ko ka sa rana.
Eh, ba na son yin waya, ba na son yin magana cikin waya da doguwar magana domin abubuwan da suke faruwa na rikodin da kuma guntule magana ko kuma wani
Na'am. Ba za a so ai idan muka kira ku saboda kuna mana sharri, dole mu yi recording. Ka fahimce ni? Yanzu abin da kai a cikin littafin Shehu Tijjani, wallahi tallahi azim sharri ka masa.
Yanzu kana recording kenan. Kana recording kenan yanzu.
Ai na so yanzu mu tattauna ne. Sai ka nemi uzirin a haɗu.
A'a.
To tun da ka nemi uzirin a haɗu, na yadda a haɗu, amma ni da za ka yadda mun akar makallawa.
A'a. Na nemi uzuri. A'a, kuskure ne ka ce na nemi uzuri.
Da za ka
A'a. Ba na nemi uzuri ba.
Ka buƙaci a haɗu to.
A'a, na ce abin da yake daidai shine a haɗu ido da ido, don ina tsoron in sa mutum a kwanar da zai yanke min waya.
Yanzu kai Sheikh Baffa za ka sa ni a kwana ni?
A to kai ganganci mana ka yadda a yau zaman da za a
Ni ba ni ba malami ba ne. Kai ni ba ma ɗalibi ba ne.
A kai ka yadda mana a zauna.
Amma wallahi azim ka ji na rantse da Allah, duk ilimin da kake takama da shi, da na ji ka karanto waɗannan maganganu na Shehu Tijjani, sai na gane baka da ilimi.
Eh. To shine ni abin da nake so ba cika baki bane.
Abin da yasa na gaya maka haka abu ne mai sauƙi.
Kawai a zo a yi mana abin.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bismillahir rahmanir rahim fasalu ahla zikr in kuntum la ta'lamun.
A zo a yi abin mana a baje a baje koli.
Ibn Taymiyyah al-Harrani da ya tashi a cikin Al-Furqan bainal awliya ar-Rahman wa awliya shaitan, sai yayi sharhin maganan Allah tabaraka wa ta'ala cikin shafi na 40.
Kaga kaga wannan kama kame. Kaga ni duk wannan surutu ban neme ka.
Yace wa alam yana jan kunnen ku ku yan izala ko salafawa. Yace anna lafuza sufiya, yace maganganu na sufaye.
Ni ban neme ka da wannan surutu.
Na'am, kace me?
Wannan surutu duk ba shi nake nema ba yanzu. Ni abin da nake so shine ka tsaya kan maganar cewa za mu haɗu da kai ido da ido.
Ai ni ban janye maganan haɗuwa ba, ni inda zaka bani ma ka ce gobe kana zuwa Yola, a shirye nake.
To in ka yadda da ni ka kuma gamsu ka yadda cewa za a haɗu ido da ido, me na gaggawa yanzu?
Ba gaggawa nake ba, ina so in ka yadda, ai in ka ji mutum na ce sai an haɗu, tsoro ne ai.
Shikenan in aka haɗu ai a nan ne za za a gane, za a bambance.
In sai an haɗu, Mala Baffa, Sheikh Baffa, ina gaya maka in sai an haɗu wallahi tsoro ne.
Eh, Wane ne tsoron? Haɗuwar ce tsoron ko kuma maganar da kake yi?
Wallahi tallahi tsoro ne. Idan ka isa a wayan zaka tsaya ka ɗauko littafin ka ja bakin ka fassara.
Haba mala, ai ni na wuce wannan haukan da ake yi.
To ɗauko littafin yanzu, ka ɗauko littafin baya gabana, babu littafin a gabana, amma ina zaune nan da wasu littattafai da wasu abu.
Ai hauka ne. Shi ne na gaya maka. Na gaya maka ai hauka ne.
Idan ka ja bakin nan ka fassara, in na ma wani duka sai ka suma, sai baɗi za ka farka Mala Baffa.
Ni kawai abin da nake so kai ganganci, kai ganganci a zo a zauna.
Ka ja bakin dan Allah dan Annabi Muhammadu, ka ja bakin ka fassara yanzu haka.
Kai ganganci. Kaga kai ganganci a zo a yi zaman nan. Ni na yarda kai kuma.
Ba magana kai to kai ganganci ka ja bakin lafazin nan na Shehu Tijjani ka fassara yanzu, ka ja bakin ka fassara.
Kuma na ce maka zan taso zan taso in zo garinku. Ai kai ne kake tsoro, wannan tsoro ne.
A'a, kai kace kana jin larabci fa har kai wa Profesa Makari raddi ka masa maganganu na rashin ladabi.
In ba tsoro ba, me kake ƙoƙarin za ka yi magana a waya? An ce maka za a yi magana, za a zo a tattauna da kai ido da ido.
Zan iya maka tambaya yanzu, zan tambaye ka wasu kalamai guda 15 da larabci na sufaye, wallahi baka san fassaransu ba.
Ka mai da su ka mai da su guda 100.
Guda 15 yanzu haka zan tambaye ka, baka san ma'anansu ba, kuma larabci ne.
Mm-mm, ka ƙara su maimakon sha biyar ka mai da su guda ka mai da su guda 200,000.
Yanzu in ka shirya ka ce in tambaye su. Ba dubu ba ne, lafazai ne na sufaye kuma larabci ne, kuma ma'aiki ya yadda da waɗannan kalaman, malaman duniya kakaf sufaye ne, ban ware maka ba.
Ka tanade su ka rubuta su. To, to in ka yadda in ka yadda da kanka, in ka yadda da kanka, me na tsorata haka?
Duk wadda ba sufi ba to mulhidi ne. Tsorata fa kace, ni da nace mu tattauna yanzu ka gagara, ni ne na tsorata?
Ai duk tsoro ne wannan, duk ka gigice shi yanzu.
Kai da kake ja sai ka zo, yaushe zaka zo?
Duk wannan tsoro ne.
Yanke rana. Faɗi da zaka zo.
Na ce ma duk wannan tsoro ne da kake wannan duk.
Faɗi sadda zaka zo. To in tsoro ne, ka sa ran da zaka zo kawai, ka ce zan zo gobe in ka isa.
Kaga ka kwantar da hankalinka, kada hankalinka ya tashi, kuma ka daina tsoro, ka daina tsorata.
Ai ni ban ɗaga hankali na ba, kalaman da kai wa Shehu Tijjani dole ya min zafi, kuma in kana da ilimin da ka faɗa yanzu tun da na yi kiran ka, ni in ka ce mini ba, in ka ce min yanzu ban san halin da kake ciki ba, zan maka uzuri.
Shi ne na gaya maka, ni na ɗauko magana ka sake katse ni. Na ɗauko ma yanda za a tattauna zaman nan, ka katse ni,
In ka ce kira ni gobe ƙarfe kaza, in kana so mu yi live, kai connecting ɗina a pejin ka.
kana ta kai ni wani wajen daban. Kana ta kai ni wani waje daban.
Sheikh Baffa, Sheikh, kai connecting ɗina.
Malam, kana ina ɗauko ma magana kana kai ni wani waje. Na ce maka kaga in na tashi zuwa Yola dole zan san wajen wanda zan sauka saboda aminci.
Na'am. Na'am. Ni zan baka masauki.
Kaya mana.
Na'am.
Na gaya ma da farko ba zan sauka wajen sufaye ba irin ku.
Zan sauke ka wurin salafawa ‘yan uwanka.
A'a, ni ba zan sauka wajen ka ba. Tsaya mana ka ji.
Na'am.
Sannan salafawa da kake faɗa, na gane 'yan izala kake nufi.
To me bambancin ku? Baka gaya mun ba, kace tambaya mai sauƙi.
Tsaya, ba ruwanka. Wannan zan ma bayani muka zo ka tambaye ni cikin munazara. Dan haka yanzu maganar da nake tsaya mana ka ji magana ta.
A babu, ban son wani topic ya shiga munazaran nan. Munazaran nan ina so mu yi tattaunawa ne akan sufanci zalla, ban son wani topic ya shiga.
Tsaya mana ka ji. Ka tsaya mana in ƙarasa magana yadda za a yi zaman.
Na tsaya, na tsaya, na tsaya, dan uwana, na tsaya.
Yanzu abin da ya rage shi ne zan duba in ga idan na samu akwai ɗan uwa salafi ahlus sunna a faɗin garin Yobe.
Mu ba ahlus sunna bane?
Tsaya mana ka ji. Kai ba ahlus sunna bane, ɗan dariƙa ne. Idan na samu ɗan uwa ahlus sunna, tsaya mana ka ji.
Ok, to su waye ahlus sunna? To ai wayan da kake faɗa ka ce saya babu nan, akwai naƙadi.
Ka shiru mana da Allah ya.
Sufaye suna cikin ahlus sunna, ka je ka duba a cikin littafi da suka tashi tarjaman ahlus sunna wal jama'a.
Ba kwa ciki ko kusa ko ta nesa. Amma dai bari Bari ƙarasa magana ta. Idan na samu ɗan uwa ahlus sunna
Eh, na. Ku ba ahlus sunna ba, mu ne ahlus sunna.
Ba za ka bannin ƙarasa magana ta ba, malam.
To na barka.
Zan zo Zan zo zan sauka wajensa.
Afuwa. Afuwa. Na.
Zan zo zan sauka wajensa, sai in gaya maka tun kan taso daga nan.
Na'am.
In ce maka na samu ɗan uwa salafi a faɗin garin Yola wanda zai sauke ni.
Na'am.
Don haka gani nan gobe ko jibi, in baka date.
Na'am.
Wannan na ɗaya kenan.
Na'am.
Idan wannan bai samu ba, to zan taso har zuwa Gombe, tunda Gombe na san da waɗanda na sani, na yadda da su, na yadda da aƙidar su.
Na'am. Na'am.
Zan iya yadda su karɓe ni a matsayin baƙo domin 'yan uwa ne salafiyin da na gamsu da su.
Na'am. Na'am.
To zan taso zan sauka a Gombe.
Na'am.
Kai kuma sai ka taso daga Yola ka zo Gombe.
Na'am.
Ina fatan ka fahimce ni.
Na fahimce ka.
Domin Kano ta yi ma nisa kamar da ka faɗa. Amma wannan fa a gaba ta biyu ne idan ban samu wanda zai karɓe ni a cikin Yola ba.
Na'am.
Amma idan na samu wanda na yadda da shi a matsayin salafi, zan sauka wurinsa, to za ka ji ni cikin garin Yola, kuma zan gaya maka cewa ga ranar da zan sauka.
Na'am.
Ina fatan ka fahimce ni. Don haka sai ka zo ka kare Shehu Tijjani, ka zo ka kare ɗariƙanci, ka zo ka kare duk wani kafirci da aka rubuta, ka zo ka ba shi kariya.
Sosai sosai malam. Sufanci.
Ka gane?
Na fahimta.
Yawwa, wannan shine, kada kai gaggawa yanzu, ka daina
To na gode. Na gode. To amma daga ƙarshe, me matsayin sufaye a gunka?
Ah, wannan ai sai mun haɗu kuma.
Eh, a yanzu don ai mun haɗu na san zan san inda zan dira maka.
Za a waya zan gaya ma?
Me matsayin sufaye?
Ko satar amsa kake so in baka ka san me zan tambaye?
Ai ba satan ansa bane, don ina so Tijjanawa kake kafurtawa ko sufaye ne mutlakan?
Kaga ka je kai bincike. Kaga ka je kai bincikenka.
Na gama bincike ni a tattaunawa da basalafe ko dan izala ba binciken da zan yi saboda littafi da na duba, in aka tara salafawan duniya kab ba su duba shi ba, duk da ni ba malami bane.
Gwargwadon ikonka. Ka je ka shirya kawai. Ka je ka shirya. Don haka ka je ka ƙarasa bincikenka, ka zauna ka nutsu.
Ni fa ba zan yi research ba.
Ina tafi.
Yanzu idan ka ce min zaka zo nan da kwana 3, wallahi ba zan yi research ba.
Kana ji, yanzu ni zan yi saving Kana ji, ka zauna ka nutsu ka shirya.
Na'am.
Zan yi saving ɗin lambar ka ɗin nan, zan gaya ma ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu da Allah zai yassare.
Na'am.
Ko dai mu samu ɗan uwa salafi wanda za mu sauka wurinsa a Yola, sai in gaya ma, ko kuma in taso in zo Gombe.
To. Na'am. Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Ina sauka a Gombe, ko tun kafin taso daga Kano in gaya maka to gani nan zuwa Gombe gobe.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Yawwa, daga nan kai ma sai ka taso daga Yola sai ka zo.
To idan ka ce za ka zo Gombe, in na haɗa ka da wadda zai riƙe maka makogoro a Gombe ni ban zo ba, za ka yadda?
Kaga ni fa shela nai fa a faɗin Najeriya, in kai ka ji tsoro ba za ka iya ba.
To alhamdulillah, Ni zan fi so ka zo Yola don ka yi gaba da gaba da ni.
Idan kai ka kasa Idan ka kai
Idan ba za ka iya zuwa Yola ba ka sauka Gombe, zan haɗa ka da Batijjani.
ka turo wanda kake ganin za ka jefa abun.
Eh, in ba za ka iya zuwa Yola ba, in ka tsaya Gombe kuma na ga ba zan iya zuwa Gombe ba saboda ayyuka na, zan haɗa ka da sufi wadda zai riƙe maka makogoro sai ka kasa numfashi insha Allah.
A'a, idan ka ji tsoro dai. A'a, kaga kaga har yaran nan ƙanana da kuke turowa cikin Facebook, su Junaidu, suwaye, Abul Fathi, suwaye, baka sanya muka da yaran nan ba duka?
Na Na Ban san yadda kuka yi ba.
To shine ka je ka tambaye su da Allah.
Me zan tambaye su? Ai hujja a cikin kaset yake ai da akwai yadda kuka yi kaset za ku sako mana.
Ka je ka ce musu da Allah ya kuka yi, ya kuka yi da Baffa Hotoro. Ka je ka tambaye su ka ce ya kuka kare da Baffa Hotoro. Ya nemi zama da ku ko bai nema ba, ya yi shela na cewa ku zo, ya zo Bauchi ko bai taɓa zuwa Bauchi ba.
Eh, to ai ba su kula ka bane, ba wai wani abu ba, ko ba su kula ka bane.
Ina kuka shiga? To ai shine na gaya maka, kai in zaka iya wannan ganganci, ai su suna lissafi.
Ganganci ka kira shi?
Eh, lissafi su suna yi da lissafi.
To ai ni Barin gaya maka akar makalla, ban ga ganganci irin ka ɗauko littafin sufi ka buɗe kana karanta shi ba.
Su sun san wato wanda suke taɓawa ai.
A'a, ganganci shine ka ɗauki littafin sufaye ka kama buɗe shi kana karanta, babu ganganci da ya kai haka.
Sun san wanda suke tattaunawa da Ganganci ni a wajena shine ka ce za ka iya tarata ka tattauna da ni akan sufanci. To gaskiya ni dai a faɗin Najeriya ban san mai
To ka gaya mini malamin da ba sufi bane daga zamanin sahabbai zuwa yanzu, gaya min malami guda ɗaya wanda ba sufi bane da kake challenge sufaye.
Ko malami guda ɗaya, ko malami guda ɗaya a musulunci sufi ba taɓa yi ba.
To ka kira malamin da guda ɗaya ba sufi bane.
Na ce ma ba a taɓa yi malami
Idan ka kira yanzu zan shiga izala. In ka kira malamin da duniya ta yadda malami ne kuma ba sufi ba, zan shiga izala yanzu nan. Zan fita ɗarika in shiga salafanci yanzu. Ka kira malami ɗaya da duniya ta yadda malami ne kuma ba sufi ba ne, kira.
Kaga kana ka daina.
Sheikh Baffa, wannan ba muƙabalan da zamu yi bane, amma wannan idan ka kira malami ɗaya, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, zan shiga salafanci yanzu nan. In ka kira malami ƙwaya ɗaya da duniya ta yadda malami ne kuma ba sufi bane, kira malami.
Na ce maka ka daina wannan hauka.
Idan ka kira malami ɗaya Baffa, idan ban shiga salafanci ba, Allah ya sa kar in mutu ba da imani katakaf, in mutu babu imani. Kira malami ɗaya da duniya ta yadda malami ne kuma ba sufi ba ne kuma bai yadda da sufanci ba, malami ɗaya idan ka kira zan shiga salafanci.
Ko baka da lokaci?
Ina sauraron ka, kira malamin.
Na ce maka ko malami guda ɗaya ko guda ɗaya malamin musulunci ba taɓa yin sufi ba.
To kira, ka kira mana, ka ce wane ba sufi ba ne, ni in kira maka malaman sufaye, ka ce ni in kira sai kai ka kore.
Wannan haukan da kake yi malam, ba na son gaya ma magana mai zafi ne, amma ni zan zo zan ma karatu.
To ai yanzu na yi challenging ɗinka wanda ka kasa kare shi, cewa fa ne kace ba taɓa yin malami sufi guda ɗaya ba duk duniya, nace kira ma, to kira malami ɗaya, malami ɗaya.
Shehu Tijjani, sufanci na wannan zindiƙanci da kafirci.
Na waye?
Ko malami ɗaya na musulunci ba taɓa yi ba.
Na waye, na me?
Amma magana ta sufanci mun faɗa cikin karatuttukan mu, kai kama ba ka saurare.
Imam Malik sufi ne, ka yadda ko baka yadda ba? Imam Shafi'i sufi ne. Ahmadu dan Hanbali sufi ne. Ka yadda ko baka yadda ba? Harisul Muhasibi sufi ne, Imam Abu Hanifa sufi ne. Ka gane, Imam Malik sufi ne, Imamu Junaidu sufi ne, Abu Ali Al-Rudbahani sufi ne, Abdulkadir Jilani sufi ne, Hassanul Basari sufi ne, Abu Nu'aymin sufi ne, Ibn Hajar Al-Asqalani sufi ne, Imamul Haythami, duk malaman sufanci kawai. Kai wane sufanci kake kafurtawa?
Wanne kake nufi? Sufancin Hallaj da Ibn Arabi ko kuma at-tasawuf bi ma'ana az-zuhud?
Aka rama kallahu, ka kira malamin da ba sufi ba kawai. Kar ka ware tukunna, ka ce wane ba sufi ba ne shikenan.
A ko guda ɗaya na ce ma babu.
To kira malamin, na kira waɗannan, ka ce Hassanul Basri ba sufi ba ne, in kira maka littafi in karanto maka lafazi shi sufi ne, kai ka kore.
Kaga malam,
Ibn Hajar al-Asqalani sufi ne, ka ce ba sufi ba ne. Ibn Taymiyyah yace labistu firqatal tasawuf min at-turuq jama'ati min ash-shuyuki, inji Ibn Taymiyyah. Kaga shi ma yace yayi samu arzikin saduwa da sufa, sai yace abdalu mafi girma mai muhimmanci a cikin su yace Sidi Abdul Qadir Jilani, yace jeyi na Sidi Abdul Qadir Jilani. To ka kore, ka ce Ibn Taymiyyah ba sufi bane, ka kore.
Za ka tsaya ka saurare ni ko za ka ci gaba da zancen ka?
To ina ta sauraron ka, naga ka kasa kawo hujja ƙwaya ɗaya.
Magana ta ita ce da Allah waɗannan hujjojin naka ka tanade su, ka adana su. Waɗannan bayanan naka cewa waɗannan malamai sufaye ne, da Allah ka adana su ka zo mu haɗu.
Ai da mun yi a waya zai fi bada ma'ana a karmakalla. Saboda lokacin haɗuwa, ai wannan lokaci ne wadda zai ɓata wa jama'a lokaci.
Sufaye dubu nawa ake da su, ko ne tsaya ina waya da shi, kana ga ina da wannan lokacin?
Kai kace an gudu an ki kiran ka fa, kai kace an gudu, sai yau ga ɗaya ya fito ƙarami almajiri wadda bai san komai ba, ba malami ba ne, ni ba malami ba ne, ba ɗalibin ilimi ba, amma ka tattauna da ni, ka ja arabiya ka fassara ba haka ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
To shine nake lafazin kawai ka ja ka fassara, lafazin kawai ka ja ka fassara.
Kana saurare na?
Ina sauraron ka, akarmakallah.
Ka tattara dalilanka da hujjojinka.
Na'am.
Ka shirya. Zan gaya maka ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Ko dai in samu zuwa cikin Yola.
Na'am.
Ko kuma in zo Gombe in kira. Idan ka kasa zuwa ko kuma ka ga ba za ka iya ba, to ka turo wanda kake ganin zai iya.
Na'am.
Shi kenan kawai.
To,
Ka ba shi waɗannan bayanai naka duka ya taho da su.
Me yasa a waya baka iya magana?
Ban da lokaci da Allah, yanzu haka ka ga wani abu ne a gabana.
Allah ya sauke.
Amma dai abin da nake da shi
Allah ya sauke, amma akar makalla ka koma kai karatu sosai. Baka san musulunci ba tunda kake wai sufaye kake wa naƙabi, baka san musulunci ba, ka je kai karatu sosai.
Ka tattara dalilanka ka Amma a waya ni bana magana da wannan, shashanci ne nake gani.
sosai, shine shawara. Shashanci?
Kwarai da gaske.
Ba a waya kake isar da saƙon da muke samu ba? Ashe shashanci ne dama.
Ka zo a yi magana ido da ido.
Sakon da kake isarwa a waya muka same shi, shashanci ne?
Kaga malam, in baka shirya ba ka ce baka shirya ba.
A shirye nake, kai ne baka shirya ba, kai ka ce baka shirya ba, kai ka ce baka shirya ba.
Kana ji dan baɗa, ya haƙuri da Allah, zan ɗan yi gaba da mota haka wani.
Sai wani lokaci, sai ina sauraron zuwan naka.
To shikenan, zaka ji ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.